Shirin lafiyarmu na wannan mako za mu yi dubi kan kuskuren tantance cutar da ke damun marasa lafiya, wani abu da ba safai ake magana a kai ba duk da mummunan illa da take da shi. Ƙwararru sun ce ana kuskuren tantance cututtuka da miliyoyin mutane a faɗin duniya suke fama da su, abin da yake sawa ba sa samun magunguna ko kuma a yi musu jinya da ta dace. Mun kuma ziyarci wani mawaƙi a birnin Dakar na ƙasar Senegal wanda ya shiga sahun masu gangamin yaƙi da cutar annobar corona. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, suna na Alheri Grace Abdu. Barkamu da sabuwar shekara, mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a wannan shirin na lafiyar mu da ya kasance na farko a shekara ta 2022. Tantance cutar da ke damun mutum na ɗaya daga cikin muhimman aikin da ma'aikatan jinya ke gudanarwa. Sai dai wani rahoto da cibiyar aikin magani ta Amurka da ta fitar da ke da taken inganta matakin tantance cututtuka da aikin jinya ya gano cewa mai yiwuwa ne kusan kowane bil'adama ya fuskanci kuskuren tantance cutar da ke damunsa a duniya a rayuwarsa. Ƙwararru sun ce ana kuskuren tantance cututtuka da miliyoyin mutane a faɗin duniya suke fama da su, abin da yake sawa ba sa samun magunguna ko kuma a yi musu jinya da ta dace da kan zama da illa ga marasa lafiya, waɗansu lokuta ma har ta kai ga rasa rayuka. Bari mu fara a ƙasar Kenya, inda ƙungiyar likitoci da ta masu ilimin harhaɗa magunguna da kuma ta likitocin haƙora suka jawo hankalin al'umma kan ƙaruwar kurakuran tantance cututtuka da suka ɗora alhakin kan tsare-tsaren da suke ba da izini da dama ga waɗanda ba su da cikakken ƙwarewa su riƙa gwaje-gwajen cututtuka. Ga Maryam Dauda da fasarar rahoton Hubba Abdi daga birnin Nairobi.
Shekara 12 kenan da makancewar Caroline Nyambura saboda kuskuren da aka samu wajen gano abin da ke damunta, lamarin da ya sa aka yi mata jinyar cutar da ba ta da ita.
Nikatreatiwa.
An yi mani maganin malaria, an yi mani allurar malaria, an kuma bani wasu magungunan na malaria. Na tuna ranar wata Lahadi ce, na yi amfani da waɗannan magunguna a ranar Lahadin, ranar Litinin kuma na sume, a cewar iyayena. Yayin da rashin lafiyarta ta ci gaba da tsananta, dole Nyambura ta nemi ganin wasu likitocin daban, kuma bayan gwaje-gwaje da yawa sai aka gano cewa tana da cutar sanƙarau, abin da ke nufin an yi kuskure wajen jinyarta na tsawon lokaci.
Tukachukua tu gari ya rafiki.
Na je asibiti na uku kuma ina isa likitocin suka kalle ni suka ce wannan cutar sanƙarau ce. Ransu ya ɓaci sosai akan yadda likitocin baya suka yi jinyata. Sun yi mani tambayoyi da yawa, suka yi gwaje-gwajen da suka dace da suka tabbatar da cewa cutar sanƙarau ce kuma tana a mummunan mataki.
For example, hiyo ya mwanadada tukirejelea.
Misali, a lamarin Nyambura, cutar sanƙarau tana shafar ƙwaƙwalwa da kuma fatar da ke kare ƙwaƙwalwa. Idan ba a yi jinyar sanƙarau a kan kari ba, to illar za ta iya tashi daga ƙwaƙwalwa zuwa sassan jiki da yawa. A shekarar 2019, Sakatare Janar ɗin ƙungiyar Jami'an Fannin Gwaje-gwajen Lafiya ta KNUMLO, Enoch Wanyonyi, ya ce ana samun ƙaruwar matsalar kuskuren gano rashin lafiya tunda galibin aikin duba marasa lafiya yakan koma kan masu bayar da magunguna da malaman nazarin halittu, abin da ya kamata jami'ai a fannin gwaje-gwaje su yi. Babban sakataren ƙungiyar likitoci da ƙwararru a fannin magunguna da likitocin haƙori na Kenya, Davji Atellah, ya ce lamarin na buƙatar a duba shi sosai tunda marasa lafiya 3 cikin 10 a Kenya ana kuskure wajen gano abin da ke damunsu.
Hamna madaktari hospitalini.
Muna da ƙarancin likitoci a asibitoci da cibiyoyin lafiya na karkara a cibiyoyin da ke mataki na uku ko biyu. Don haka ba mu da isassun likitoci kuma ba duk mai sanya farar riga ba ne likita. Shi ya sa muke samun wannan matsalar da yawa da ake sanarwa a matsayin sakaci ko kuskure. Dr. Njia na ba jami'an lafiya shawara akan kada su yi shakkar faɗawa marasa lafiya suna buƙatar neman ƙarin shawara daga wasu asibitocin.
Usisite kuambia mgonjwa.
Kada ka yi shakkar faɗawa marasa lafiya cewa ta yiwu suna da wannan cutar ko wata cutar kuma ba mu san ko menene ba.
Inaweza hatuwezi bainisha hapa, tungetaka uende nani
Ku je wani asibitin wanda ya fi namu don su gano matsalar, maimakon a faɗawa marasa lafiyar wani abu da ba mu sani ba, saboda ku tuna Ba mara lafiya magani kaɗai, wani lokaci yana shafar lafiyarsu.
kidogo ili waweze dawa. Sio tu ile.
Duk da cewa ranta ya ɓaci, Nyambura ta ce ta amince da yanayinta, tana kuma fatan sauran jama'a ba za su fuskanci abin da ta fuskanta ba.
Dr. Usman Galadima, ƙwararre a fannin ƙoda da ke aiki a asibitin koyarwa na birnin tarayya Abuja, ya yi ƙarin haske akan kurakuran tantance cutar da ke jikin mutum da kuma abin da ya kamata a yi. Ga bayanin da ya yi wa wakiliyarmu Aisha Mu'azu.
Ga na ɗaya, mara lafiya bai zo asibiti ba, ya je chemist ko ya je lab da kansa, yana iya yiwuwa cewa of course wanda ya je wurinsa ba kwararren likita ba ne. So ciwon ba za a iya gane irin ciwon da mara lafiya ke da shi ba. Wanda mara lafiya ya samu ya zo asibiti, wasu lokuta ba duk bayanin ne ake ba. Ko suna jin kunya ko kuwa da sauransu, especially inda kamar mara lafiya inda na mace ne ta samu likita namiji. To sai ki gan ba duk bayanai ne muke samu ba. Inda an ɓoye wasu bayanan, kin gan ba za mu gane abin da ke tafiya sosai ba. To wani lokaci kuma wajen likitan ne. Inda likita ba kwararre sosai ba ko kwararre ne amma yana da abin da ake kira a turanci overconfidence. Yana gani ya iya. So bai da lokacin da zai ji abin da mara lafiya ke cewa. Daga mara lafiya ya zo kawai ina da ciwon kai, zazzaɓi, sai a rubuto takarda ce je ki saya wannan magani. Yawancin lokuta shi likitan akwai mara lafiya da yawa a kansa. Likita guda zai gan mutane da yawa 100, 100 da wani abu. And kuma dole ya gansu duka. Don ba zai iya ɗibe wasu ya ce sauran su koma gida ba. To sai ki gan yana cika hanzari. So ba zai saurari mara lafiya ya ji bayanansu inda ya kamata ba. Kin ga wannan shi ma komai da ka yi a cikin hanzari dole za a samu kuskure. So kin gan duk wa'innan abubuwan da zan iya faɗa kalilan da muke samu, muke fuskanta a wajen gano cutukan mara lafiya kenan.
Wata cuta da ake kira noma da aka fi samu tsakanin matalauta a ƙasashen Afirka yankin hamada na kashe kimanin kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka kamu da cutar idan ba su samu magani ba, waɗanda galibinsu ƙananan yara ne. Noma cuta ce da za a iya maganin kamuwa da ita idan aka samu cikakken bayani cikin lokaci. Sabili da haka wata ƙungiya take kira ga Hukumar Lafiya ta Duniya ta sa cutar a jerin cututtukan da ake fama da su a wurare masu zafi da aka yi watsi da su. Ga Hadiza Kyari da fasarar rahoton da Henry Wilson ya aiko mana daga Kongoussi, Burkina Faso.
Kwanan nan ne Ahmad Kampo ɗan shekara 8 ya warke daga noma, wata cuta da ba a santa ba sosai, wacce ke kashe 9 daga cikin 10 na waɗanda ke fama da ita idan ba su samu kula ba. Yawancin waɗanda suka warke daga noma sun samu lahani a fuska. Ko da yake cutar noma ta bar masa tabo a fuska, Amadu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sa'a. Idan an gano noma a 'yan makonnin farko na kamuwa, ana iya magance cutar cikin sauƙi ta hanyar maganin rigakafi. Mun lura da cutar yayin da ake shirin Kirsimeti. Da farko ya ce bakinsa na masa zafi, har ya kai ga ya kasa cin abinci, har ma yakan sha wahalar shan ruwa. Kamfor ya kai ɗansa birni mafi kusa Kaya, mai tazarar kilomita 25, inda ma'aikatan lafiya za su iya gano cutar, sakamakon ƙara wayar da kan jama'a da wata ƙungiya mai zaman kanta ta Swiss Sentinelles ta yi. Sidi Umar Bona ma'aikacin jinya ne a wata cibiyar kula da lafiya ta Sentinelles da ke birnin Ouagadougou. A yawancin Burkina Faso, ma'aikatan kiwon lafiya ba su da masaniya game da cutar noma, don haka gano cutar a cikin mutane masu nisa daga Ouagadougou abu ne mai matuƙar wahala.
400-500 km de Ouaga.
Ya ce a wasu lokuta yana zama tilas ya gano noma ta hotunan da aka aika masa ta WhatsApp. Odette Serene, wacce ita ma ta sha wahala daga noma, yanzu tana samun kulawa a asibitin Sentinelles, gami da tallafin neman aiki. "Ni tela ce, akwai masu yi min dariya, sa'ad da suke yi mini dariya, yana sa ni baƙin ciki, amma ma'aikaciyar jinya ta taimaka sosai wajen kulawa da ni." Noma ɗaya ne daga cikin cututtuka da ba a sa cikin jerin cututtukan da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ana ƙin kulawa da su. Ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders tana gudanar da kamfen don sanya noma a cikin jerin cututtukan WHO, wanda ya haɗa da cututtuka kamar na cutar rabies da zazzaɓin dengue. Shi kuwa Amadu Compaore ya ce abin da likitoci suka yi don taimaka masa ya zama abin burgewa. "Ina so in zama likita don kula da mutane domin su warke." Hukumar ta WHO na shirin ƙara wasu cututtuka na wurare masu zafi da aka yi watsi da su cikin jerin cututtuka a shekarar 2023. Ya rage a gani ko noma zai kasance a cikinsu.
An shiga gangamin ɗaukar matakin yaƙi da cutar coronavirus a ƙasashen duniya da kuma nahiyar Afirka. Mawaƙa da sauran fitattun mutane sun shiga sahun masu gangamin wayar da kan jama'a da nufin daƙile yaɗuwar cutar da kuma wanke hannu. Muryar Amurka ta ziyarci wani mawaƙi a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal. Ga Muhammad Hafiz da fassarar rahoton Venice Shimiyima.
A ƙoƙarin hana yaɗuwar coronavirus, mawaƙin Rwanda Manu Ragabo ya shirya wata waƙa da ake kira "I'm Staying Home" da yake koyar da mutane yadda za su kare kansu da wanke hannu.
Staying home, hoping one day everything will be alright.
Nayihimbye kubera
Na shirya waƙar ce yayin da na gano cewa yanayin yana ƙara muni tare da yaɗuwar annobar cikin sauri. Yayin da ta shiga ƙasashe, mun daina zuwa aiki kuma ba ma yin waƙa a bainar jama'a. Na ji cewa abubuwan sun yi tsanani, ba zan ci gaba da zama ina kallo a matsayina na mawaƙi ba. Na yanke shawarar na bayar da gudunmawata ta wannan waƙa, I'm Staying Home.
Muri iyi ndirimbo I'm Staying Home.
Masque, je protège les miens. Washing your hands.
Manu Ragabo ya ce ta hanyar waƙarsa yana so ya miƙa saƙo na wayar da kai akan abokin gabar da ba a gani.
Ayo mabwiriza ni ukoga intoki.
Wannan umarni yadda ake wanke hannaye da yawa, wanke hannaye sosai da sabulu.
Kenshi gashoboka umuntu akoga intoki n'isabune akoga neza.
Wani babban saƙo shine kan saka takunkumi.
Hanyuma ikindi kintu
Saka takunkumi abu ne mai kyau da zai kare mu. A ƙarshe, waɗanda suke da iko, banda muhimman ma'aikata kamar likitoci, ya kamata su zauna a gida ba tare da an tilasta musu zuwa aiki ba.
ngumaho cyane mvuga mu kwirinda ni ukwambara masike. Kwambara masike ni ikintu cyagaragaye ko ari cyiza cyane gishobora kuturinda.
Ina zaune a gida saboda an dakatar da aikina.
Hanyuma ababishoboye, ngombwa ngo abantu bose bagume mu rugo, nk'abafite akazi dukorana kandi twese dukomeye cyane, ariko abantu rwose.
Lokacin da na fita kanti don sayo wani abu, ina saka takunkumi, kuma idan ya zama dole, ina sakawa a gida. Saboda haka takunkumi yana taimakawa mu kare kanmu da mutane.
Staying home. I'm staying home. Hoping one day everything will be alright.
To masu kallon mu, abin da ya sauka kenan a wannan mako a shirin lafiyar mu. Sai ku kasance tare da mu mako mai zuwa domin wani sabon shirin. Idan ana son labarai da dumi su ko kuma ƙarin haske kan coronavirus ko kuma cututtuka da muke ambatowa a wannan shirin a koda yaushe, za a iya garzayawa shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a ci gaba da kiyaye dukkan sharuɗin da ƙwararru da kuma hukumomi ke gindayawa domin kula da lafiyar mu. Mu zauna lafiya mu kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.